Kai tsaye, musamman ga abin da ya shafi gwamnonin Arewa, kuma gwamnonin Arewa musamman Musulmi, ku sani cewa kun ci amanar al'ummarku, kuma kun sayar da al'ummarku, kuma yadda kuke kasa al'ummarku a kasuwa a saya, a ɗau kuɗi a baku ku sai da al'ummarku. Wallahi duk wanda ya wulaƙanta al'ummarsa, sai Allah ya wulaƙanta shi duniya da lahira. Wallahi jama'a, kuma bayani za su zo nan gaba insha Allahu. Daga cikin sharuɗa shugaban da ake zaɓa a Musulunci, sai an duba mai lafiya. Wannan sharaɗi ne a Musulunci, mun karanta da ku a mimbarin nan. Sharaɗi na shugaba ya zama yana da lafiya. Sharaɗi na shugaba ya zama yana da addini. Akwai dalilan da ake dubawa kafin a zaɓi shugaba. Yanzu kuma abin da yake iske mu, kuma muna nan muna kallon ku, muna nan muna kallon ku. Kada ku kuskura ku ce za ku ɗauko mana arne daga Arewa. Kada ku kuskura cewa za ku ɗauko mana arne. To wannan dalili ne mu yi watsi da ku, mu nemi wanda bai yadda kuka yi ba, domin wannan mara lafiyan yana iya mutuwa, arnan Arewa maƙiyinmu ya kwafe makwafinsa. Ba mu da wani ɓoye-ɓoye akan ƙiyayyar da arnan arewacin Najeriya suke yi da mu, don sun gwada mana ƙiyayyan ne ɓaro-ɓaro ko ta ina, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba 10 ba. To duk mutumin da ya gwada ma ƙiyayya, dole ka kiyaye shi. Don haka muke kiyayan mutane biyu, ba ma ƙaunan mu gansu kusa da shugabancin Najeriya. Mutum na farko shine arnan arewacin Najeriya. Mutum na biyu shine Inyamuri. Waɗannan mutane biyu, damkar shugabanci a hannunsu ba ƙaramin illa ba ce gare mu da addininmu. Don haka muke ganin ku gwamnonin Arewa da kuka yi tsaye akan abin da kuka yi, ba don Allah kuka yi ba, ɗan abin da kuka karɓa kuka karɓa, kuma talauci ba zai bar ku ba, tunda talauci da wadata a zuciya suke, ba zai bar ku ba har ranar tashin alkiyama. Haka za ku zauna da talaucin zuci. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan mummuna abu ne. Makomar al'umma ake magana a kai, al'umma ake magana da addininta da mutuncinta. A haka ma ya muka kare abin yana hannunmu, wani cin mutunci ne ba ma gani? Ina ga abin an ɗauke shi an kai waɗanda ga sunan ga yadda suke. Shi yasa muke faɗin wannan. Kuma idan wahalar ta zo lokacin ku ma ba ku kan mukamai, sai an wulaƙanta ku. Allah ya gyara zukatanmu. Abinda huɗuba za ta yi magana a kai shine haƙoƙin mace a Musulunci da demokaradiyya. A wannan gaba ina son mu fahimci cewa Musulunci daban, demokaradiyya daban. A duk lokacin da aka yi ƙoƙarin haɗa Musulunci da demokaradiyya, to cutar da Musulunci kawai ake yi. Musulunci daban, demokaradiyya daban. A Musulunci akwai tsarin shugabanci da alƙalanci. A demokaradiyya akwai tsare-tsare na jagoranci da alƙalanci. A tsarin Musulunci mace ba ta zama alƙali, bare har ta zama alƙalin alƙalai. Amma a demokaradiyya mace tana zama alƙali, ta zama alƙalin alƙalai. Kaga an yi me? An yi hannun riga. A tsarin Musulunci mace ba ta zama shugaba na ƙoli a tsarin Musulunci, amma a demokaradiyya mace tana iya zama shugaba na koli, kamar yadda ya faru a ƙasashe da yawa, ko dai ta zama mataimakiyar shugaban ƙasa, ko mace ta zama ma ita ce shugaban ƙasa. Wannan a irin tsarin demokaradiyya kenan. A ƙa'idar shari'ar Musulunci mace ba ta cikin waɗanda za su zaɓo shugaba, ba ta da natsuwar da za ta zaɓo shugaba, ta cewa ne zo shugaba, a'a, tana da rauni. Ko da wajen bashi aka ce in ba a samu namiji biyu ba a sanya mace guda, a sanya namiji ɗaya mata biyu, afuwan, ko ba haka Allah ya ce ba? Mata biyu aka ce madadin namiji ɗaya. Sai Allah ya ce wato ɗaya ta manta, fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Idan ɗaya an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Idan Allah ya tsari, mu akan tsarin muke, duk yadda za a yi da mu ba za mu sauka ba. Sauka daga tsarin Allah kowa ya san kafirci ne. Sauka daga dokar Allah da gangan da inkarin dokar Allah, wannan kowa san kafirci ne. Don haka me muke so mu kawo a nan? Idan ana Musulunci, ya kai bawan Allah, ka san Musulunci ake. Idan ana demokaradiyya, ka san demokaradiyya ake. A tsarin mulki na demokaradiyya, da ƙuri'ar liman da ƙuri'ar karuwa da ta ɗan daudu duk ɗaya ne. Jama'a, ana gane wannan? Mu ko a tsarin Musulunci da aka ce limamai suna mitin, to na san ba nawa ba ne, ni almajirin limamai ne. Sai in koma gefe in ji wane Qarar za su fito da shi, idan aka ce malamanmu sun ba mu umarnin kaza, sai mu ce sam'an wa da'a, dan mun san cewa ba su faɗa mana wannan abin ba sai dan kasancewan sun san abin da mu ba mu sani ba. Ba ɗaya muke da su ba, suna gaba da mu. Mu akwai tsari, akwai jagoranci cikin tafiyar mu ta Musulunci. Don haka waɗanda suke ƙoƙarin su haɗa, idan aka zo ana demokaradiyya, sai mutum ya ɗauko nassin Ƙur'ani yana kawowa a matsayin hujja. Demokaradiyya daban, Musulunci daban. Alhamdulillah, akwai rubuce-rubuce akan demokaradiyya. Wani ya yi littafi ya ce "Democracy a Religion", "Democracy a Religion", addini ne mai zaman kansa. Wani ya yi littafi ya ce "Demokaradiyya Sanamul Asri", demokaradiyya shine gunkin zamanin nan da ake bauta. Wani ya yi littafi ya ce "The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam". Don haka ya kawo muƙarana, ya kawo comparison, ya auna da wannan da wannan, ya ce ba ɗaya ba ne. Wayanda suka yi ƙoƙarin cewa gidan 'yan majalisu shine matsayin shura a Musulunci, malamai suka yi musu fata-fata. Shura daban, gidan 'yan majalisu daban. Ba yadda za a yi shura ta Musulunci a sa ɗan giya cikinta. Ko zai yiwu? Bai yiwuwa a ce shura ta Musulunci ga mace zaune. Bai yiwuwa, ba zai yiwu ba. Ashe wancan daban, wannan daban. Shura a Musulunci zaɓaɓɓun mutane ake sawa. Lokacin da Umar ɗan Khattabi zai rasu, ya ga cewa ciwon shi ba na tashi ba ne, sai da ya zaɓi manya-manyan sahabbai mafiya falala, kuma cikin goman da aka yi wa alkawari da aljanna, wanda Allah ya yarda da su, ba za su yi ha'inci ba, har ya ba su aljanna. A cikinsu ne gingima gingiman nan Umar ya zaɓo guda shida, ya ce a cikin ku duk wanda aka zaɓa ya yi, ku je ku zauna ku tattauna. Me yasa bai zaɓo mace ba? Ashe ba ta ciki. Wannan ina gaya ma a Musulunci kenan ko? Amma a demokaradiyya suna iya aje muku ɗan biri ma, ba matsalar su bane. Kun dai ga abin da suke yi, ko ba haka ba? Duk zaɓukan nan da aka yi guda biyu, malam, sai dai a duba cuta mafi kankanta a faɗa mata, amma ba a ɗauko wa mutane wani mutumin da yake da nagarta ba, musamman ga addininmu. A duba dai waye mai sauƙi sauƙi a faɗa mashi, amma ba a yi wa al'umma adalci ba. Tun daga yadda aka sa kuɗin fom, aka kora wasu mutane, ko mun na kirki ne, in baka da kuɗin fom sai kai step down. Tun nan an kore, tun nan an samu matsala. Sannan aka zo tantancewa, sannan aka zo kaza, aka zo kaza, ana cinikin delegate kamar yadda ake cinikin kwandon tumatur. Ko duk ba haka aka ba? Wannan duk ba ha'inta al'umma ba ne? A Musulunci akwai duk wannan tsarin delegate? Allah ya gyara zukatanmu.